Aka ɗora shi a Kano da abin da ake so a yi amfani da shi a Kano daidai yake da karen farauta.
Jama'a, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka.
Shi ko karen farauta ya narki tuwo ne ya kamo maka zomo, kai kuma ka ci nama, kai mai kare da nama, shi da kanzo. Amma wannan karen ba shi ba nama. To wannan bala'in shi ya samu mai girma gwamna, ya zama karen gidan wani, ya zama abin cunawa, ya zama abin.
Alhaji Garba, wannan kalma ba ta zafi ba?
Ba ta yi zafi ba, ai kwatankwace ne da misali. Allah ko bai hana misali ba, ba zai hana mu misali ba shi ma gwamna.
Daidai lokacin da ake ganin cewa kakar wasu ta kama, to da alama dai sun yi noman tashi da kota. Sun shekara a gona amma za su kare a ma'auna. Duk da kuri haɗi da cika bakin suke da jiha. Bayani ne kan batun dambarwar da'ira hatsaniyar masarautar jihar Kano kenan. Wanda duk abin da ke faruwa kun sani, ba kwa buƙatar a sake gaya muku, sai dai tuntuɓe daɗin gudu na cewa an hana Sarki Aminu sauya fasalin sabuwar fadarsa. Sai kuma ga shi a jiya an hango su injiniyoyi fararen fata suna diba fadar domin yi mata aikin gyara ɗan gaske. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin da alama sama taiwa yaro nisa. Baba Ganduje ya zama kada hana wankan gefe.
Kabiru, ai shi Sarki Aminu Ado sarkin Kano ne kuma sarkin tarayya ne. Yanzu darajarsa ta ƙaru ne fiye da da. Yanzu a arewacin Najeriya ma idan ana maganar sarki a masarauta, hukumar gwamnatin tarayya ta ƙasa yanzu, fadar gwamnatin tarayya ta ƙasa yanzu, daga sarkin musulmi to sai Aminu Ado Bayero su sani. Kullum ta Allah iyayenmu sukan gaya mana a baya, suka ce idan baka ƙaunar mutum to kar kai gaba da shi. Idan baka ƙaunar mutum kar kai masa hasada. Idan baka ƙaunar mutum kar kai fito na fito ka dinga ƙoƙarin hana shi arzikinsa.
To saboda me?
Ai Allah ne zai bashi arzikin a lokacin da kake yunƙurin hana shi. Allah ne zai raya a lokacin da kake ƙoƙarin kashe shi. Allah ne zai mai da shi mutum a lokacin da kake mar hasada kai ya zama mutum. Ka ji ai abin da malamai suka faɗa, kuma ai annabi ma ya faɗi wannan, Kabiru. Shi da kansa ya ce da zai wa kowa, da zai hasada halacce da zai yi, ya ce mahaifinsa zai wa saboda darajar da take samarwa na hasada a ga wanda ake wa hasada. Faɗa ce ta ma'aikin Allah, Kabiru.
Wato hasada ne taki ce ga mai rabo.
Eh, Aminu Ado ya yi gagarumin nasara. Wannan irin hayaniyar wallahi ƙara mata daraja ta yi a Najeriya, ƙara mata daraja ta yi a jihar Kano, ƙara mata kima ta yi a idan mutane, mutanen kirki. Yanzu dai kaga ko ba komai ma gwamnatin tarayya ce ta turo ta ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje da ɗaurin gindinsa cewa ya faɗi yadda yake so a mai da gidan ƙofar Nasarawa, ya faɗi yadda yake so a gidajen sarakunan duniya. Ba magana gidajen sarakunan Arewa ko Najeriya ko Afirka ba. Ya faɗi irin gidajen da yake so a mai da wannan gidan na sarakunan duniya. Kabiru, abin da aka turo turawa kenan suka zo suna yin sabe kuke cewa ko?
Shi isa na gansu suna wannan zagaye a cikin gidan.
Wannan turawa daga gansu kindin ne, turo su aka yi daga gwamnatin tarayya su zo su faɗi yadda yake so. Aminu Ado ya faɗi irin gidan da yake so a duniya a yi masa wannan gida na wannan masarauta. Za a
To ai wannan gida an ce kafa taɓa ka a gyara.
An su wanda suka zo aikin nuna musu za a ce ban da nan, nan a kewaye, nan a katange, nan a zagaye, nan a kula da nan, a yi wa nan kaza, a yi wa nan kaza. Zaɓa za a yi, ba zuwa za a yi daga tafila dan kankanci a rusa kayan Aminu Ado yana ciki a fita kan kabarurruka ba, a'a. Su waɗannan aminin ne zai zaɓi yadda yake so ko kuma yaran su ce ga yadda za a yi, ga yadda muke so. Ya kawo zane gidan da yake so a maida wannan gida. Gwamnatin tarayya haka ta tsara za ta maida wannan gida.
Ba ka da labarin kotu ta ce ka a gyaran komai ne?
To ai yanzu kotun kotuna ce suka zo, kuma yanzu ita wancan kotun da ta ce kar a gyaran komai, wannan makabartun aka tausayawa da jin kansu da halin da za a jefa Kano a ciki. Ai ni ma na fito na yi magana a baya na ce kar a taɓo mana na lahira.
Ma'ana kotu ta hana Sarki Aminu gyara a gidan fa.
Ƙwarai kuwa, to amma ai yanzu abin da aka ɗauko yanzu kotunan da kansu ai kamar ka ce ga kotuna ne ma za su yi aikin ai. Gwamnatin tarayya ta shigo ne bisa maslaha da ya saraiwa kotuna da kuma yardar shugabanni, musamman shi a mai girma Abdullahi Umar Ganduje da kuma manyan sanatocinmu, musamman shi Sanata Barau, da kuma ainihin manya-manyan dakarai iyaye irin su Rubado, da kuma ministocinmu na nan Kano, da kuma gwamnatin tarayya kanta da manya-manyan chief judge na ƙasa. Kana jin bayanin nan?
Ina jin ka, sarkin yaƙin baba.
Ai ba Haushe ya wata magana ya ce masu gudu su gudu. Ai masarauta in guda biyu ce to za a zaɓi ɗaya nan da wani lokaci, idan kuma ɗaya ce to ta Aminu Ado ce. A ƙiji a ƙi gani, a gani a ƙiji, a gani kuma a ƙi gani, haka yake.
Wato dai har yanzu ana kan wancan tsari na kotun farko da ta ce kowa ya koma matsayinsa, Aminu shine sarki.
Ana nan akan wannan kotu ta farko da ta ce kowa ya tsaya kan matsayinsa. To wannan matsayi yanzu ba gwamnan Kano ne zai gyara gidan ba, ba Aminu Ado ne zai gyara gidan ba. Gwamnatin tarayya ce, tana da ruwa da tsaki, ita uwar ƙasa ce, uwar kowa ce, tana da iko, ita za ta zo ta gyara gidan, ta bai da gidan gidan zamani. Wannan gida ya koma turbaya, Za a kera shi a sabunta shi, a ɗora masa gwalagwalai, a ɗora masa zinariya, a shirya masa kayan lu'u-lu'u da kayan zawar gani kuke ce masa ko komai, wato kaya ne na ƙawatarwa, na ɗaukakawa, na daraja ta ɗaya a jihar Kano da Arewa da Najeriya. Aminu Ado, mana maka murna da kai da magoya bayan.
Wato baba dai Ganduje suke da ƙasar nan.
A Ganduje ku ne da ƙasa, Ganduje kai ne da ƙasa, Ganduje sai abin da kace na gogo, na gogo sai abin da ka gaya musu. Muna goyon bayan ka na gogo, gaskiya dokin ƙarfi. A da dai cewa ake ba komai ne kai ba na gogo, amma kaga cewa ake yau gashi ku je ku samu na gogo in kuna son aiki ku nemi na gogo, in kuna son a yi daidai ku nemi na gogo. Na gogo ka cika zinariya.
Wai yaushe za ku ba wannan gwamnatin ta zauna lafiya? Can ga rigimar masarauta kun kunna, kun ki ku kashe ta. Ga batun sakataren gwamnati kullum rigima karuwa take. Kun ce ba wai Abba ya tsaya da kafarsa.
Kabiru, na sha gaya maka tun farkon gwamnatin nan da farkon rantsar da Abba Gida Gida, na gaya maka ina jin tausayin Abba Gida Gida, ina jin tausayin Abba Gida Gida. Tafarkin da aka ɗora shi a Kano da abin da ake so a yi amfani da shi a Kano daidai yake da karen farauta. Shi ko karen farauta ya narki tuwo ne ya kamo maka zomo, kai kuma ka ci nama, kai mai kare da nama shi da kanzo. To wannan al'amarin shi nake tausayawa.
Ban gane wannan fashin ba, wannan kurmin baki naka ba, ka san kai akwai ka da zaurance da gugan zana.
Yanzu idan ka kiwata karanka za ka farauta, ai shauran tuwo kake baye da safe tun da kai baka san jeji ba ko Kabiru? Ka bayi shauran tuwo ya narki shauran tuwo, sai kuma ka nuna ma zomo ya taɓe ita ya ta gudu, sai ya kurya zomo gudu, ya danne maka zomo, ka yanka zomo, ka tafi da zomo gida a shirga ma miya kai da yar matarka. Kare ina ta yana lallabo da hanyar sannan ƙara shauran tuwo a zuba mar, amma wannan karen ba shi ba nama. To wannan bala'in shi ya samu mai girma gwamna, ya zama karen gidan wani, ya zama abin cunawa, ya zama abin kamowa, ya zama
Alhaji Garba, wannan kalma ba ta zafi ba?
Ba ta yi zafi ba, ai kwatankwace ne da misali. Allah ko bai hana misali ba, ba zai hana mu misali ba. Shi ma gwamna dole yaron wani ne, dole dan cunawa ne, dole kamo mun wane, daure mun wane, ko ruwa ne. Yanzu da ya yarda.
To amma da ban ji nake duk inda mai riga aro za shi sai da sanin mai ita.
To ai ita rigar aro kafin ka sa ta ne take ta aro, in ka sa ta sai an ganka Kabiru, in kana da hankali kana da dabara. Lokacin da ka yi rigar ka je aran rigar, ai da mun baka da riga ne kake aran riga dan ka je ka samu kuɗi ka sai riga. To an baka aran riga, ka sa riga, ka tafi ka so riga, ka samu kuɗin ka ka sai riga. To ka cire rigar aro ka ba mai abarsa ka sa taka, kuma kai masa godiya ka
To ai idan ya cire rigar za a gan shi tsirara.
Ba za a gan shi tsirara ba, kan ya sai tasa ne za a gan shi tsirara. Yanzu ko ya sai tasa, ai gwamna kan ya zama gwamna ya kamata ya yi biyayya.
To ai ba wani sauran tela, duk telolin sun mutu.
Ka ba za su mutu ba, biyayya ce ta sa ya zama gwamna. To ai ya gama biyan haƙƙin biyayya, sakamakon aka bashi yanzu ne ya zama gwamna. To in ya sake wannan gwamnatin, wato in ka gan shi aljanna a lahira alfarma gwamnatin nan ce, in ka gan shi a jahannama sakacin gwamnatin nan ne. Ni abin da nake gaya musu cewa shine ya girmama Kwankwaso, ya girmama iyalin Kwankwaso, ya girmama ahalin Kwankwaso, ya daraja su. Yanzu ɗin nan maganar da nake gaya maka fa, a cikin gidansa ma an ce gunaguni ina nan ya fara yawa, ina kai wa yar gidan oga hari da zummar ba mace ce ita ba. To irin wannan abu ai kaga abu ne wanda ba za a ji a bakin mu ba, ba za mu ji ba. Mu dai muna addu'a Allah ka haɗa kan Kano, Allah ka daraja Kano, Allah ka gyara wannan gwamnati ta Kano. Wannan faɗa da suke yi wallahi mu ba ma jin daɗi. Duk da wani ya min waya je yake cewa da ni ai shi ganga ma zai saya. Da sun fara kaɗawa saboda farin ciki. To ni kuma kaga irin wannan ba.
Amma dai ka ai wannan furucin ku tasu arna kai ku tasu ku tasu babu mai raba ku.
Ai ta ma ake yi yanzu, suna nan da gangunan su a wayan yan Kano masu haɗi. Ku casu ku casu arna ku casu. To ni kuma ba na son arna ci su casu ci nake arna ku shiri, arna ku shiru. Ku gyara arna ku gyaru. In kun casu riban Lawal Garba Kore zai ci. Ganduje baya son faɗa, baya son yaki, so yake a zauna lafiya. Na gwaggo ka daɗe kana addu'a Allah yana
To ai duk wannan kulumbotan naku ne na ƙarƙashin ƙasa da baƙaƙen aljanu.
To ai su ne bakaken aljanu, mu ne fararen mumunai. Ka san shi bakin aljani shine baya son gyara, ko bai yarda da gyara ba, ko ba zai yi gyara ba, kuma kullum barna yake kawowa. Me ya ka faɗa tsakanin sakataren gwamnati da Kwankwasiya? Kwankwasiya ce fa yanzu take faɗa da sakataren gwamnati, ba wai gwamnatin Kano ce take faɗa da sakataren gwamnati ba. Shi gwamnan yana son ya halarci, yana son ya adalci. Wannan sulhun da ya
To da Allah an yi shuka kwamala ba dole a rage ba.
Na gaya maka wannan sulhun da ya tara 'yan majalisa ya burge ni, na yaba masa ko ban yaba masa ba.
To sai ma duniya ta maka wannan tambari.
To ni ina sha'awar in ga wannan maslahar a matsayinsa na uba ya fara tsayawa da kafar tasa, ai da yake cewa baya so a gaya masa.
Sannan ita da wannan 'yan majalisa ai tsayawa da kafa ne. Sannan ice mun daidaita, aka tare aka yi tafi gaban jama'a. Abin da annabi ya yi yayi, abin da koyarwa ta annabi ya ɗauka, ya tsaya da kafarsa. Gashi kuma oga can yana ba da umarni. Ai dungurawa, cire su, cire, cire sakataren gwamnati daga jam'iyya.
Kada fa ku zaga gwaiwa ta hau kaya wallahi, Alhaji Garba.
To dama akan kayar take, ba sai an zuga ta ba. Wannan gwaiwa ta daɗe akan kaya tana shan suka. Ka daina magana za mu zuga ta, gwaiwa tana kan kaya rakwato to gaba ɗayan ta. Kar ka sake wannan furucin, ba mu muka sa ta ba, su suka sa kansu. Da abansu suka hau kaya, Kabiru, babu wannan ya ɗora musu gwaiwa kan kaya, su suka ɗora abansu akan.
Inuwa bagaruwa fa nake jin tsoro domin ga sanyi ga kaya.
To an kabarta ma ka huta, daman su ne a ƙarƙashi, mu ba ma su sai inuwa gaba ruwa babu inuwa sai hankaki ake cewa ko mu ko muna kallo. Abin da muke gaya musu, su dawo inuwar dirimi ko ɓaure, ga ta ga duhu ga sanyi.
Da rina da zuma fa duk kalarsu ɗaya, kowanne yana harbi, amma fa ɗaya na bada amfani, kaka manta.
Me ba da amfanin he yana da ruwa yake da amfani zuma, in ba shi da ruwa bai da amfanin komai. Da shi da ruwa da rina aikin su ɗaya, dan zuma babu ruwa ta adi ne, rina babu ruwa ta adi ne. Ai ina gaya maka zuman su ba ruwa sai kari. Duk wannan abun in sun dawo kan daidai nan ne za su sha ruwan zuma su yi bacci. Amma yanzu ka zuba Abba Gida Gida kallo, duk gwamnonin Najeriya ba ne ke shan wuya kamar sa. Gwamna yana tafiya da kaga fuskarsa kamar ba ta gwamna ba.
Ai wannan tsabar tsoron Allah ne da tawazu'u.
Ai ya gaya mutane daman ya ce ba na bacci, tashin hankalin da nake
To daman ya za a baka Kano ka je kai bacci in dai aikin na gaske za a yi?
Idan kai daidai sai kai ta baccin ka, ba mai damuwa da kai. In dai kowa ya zauna lafiya za ka zauna lafiya. Bahaushe ya yi magana ya ce in ka ga ɗaya ya hana uwarsa kuka, shi ma ba zai yi ba. Tun da abin da ake yi, in ya bar iyayensa suka yi bacci, shi ma zai yi. Ai kaga tun da ya faɗi wannan kalmar nake masa addu'a, nake cewa mutanen Kano ai wa gwamna addu'a, gwamna yana cikin tashin hankali. Gwamna ya fito da kansa yake cewa ba na bacci, duk wanda ka bai amana, babu babu ba yaro, sai ya cinye wannan amana. Dole ka tausaya Abba Gida Gida, dole ne Abba Gida Gida yana cikin tashin hankali, baya bacci. Ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa. To ai kaga addu'a yake buƙata. To me laifi na ce ai masa?
Ayyuka da san.